Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, ku gyara zama, haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin zai kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
A guje suka shigo falon, sai faman haki suke yi. Inna da ke cikin ɗaki ta fito tana gyara ɗaurin zaninta, tana tambayar su lafiya. Cikinsu babu wacce ta iya amsa mata, sai ma ƙoƙarin faɗawa bedroom ɗinta suke yi haɗe da kullo ƙofa. Ɗan Masani ne ya shigo cikin falon yana faɗin, "Wallahi Inna, gwara ma ki fito da su, don yau kam wallahi ban ga mai raba ni da su ba." Inna ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ce, "Haba Ɗan Masani, wai kai baka da haƙuri ne? Yaran nan fa ƙannenka ne, ko me suka yi maka ai haƙuri za ka yi da su. Wai ma me suka yi maka yau kuma?" Ta tambaya tana ƙoƙarin karyar goro. "Tayan keken abokina suka huda haka kawai don sun raina ni. Kai ni na ɗauka ma wani babban abu suka yi." Ta jawo durowa ɗin da ke jikin gadonta ta ciro 500 ta miƙa mishi. "Maza wuce ka kai mishi ya gyara, don na san daga ji ɗan gidan matsiyata ne. Ina ga ya tafi, ku fito mu fita." Shema'u ta faɗi haka. "Lallai, mu fita ya cafke mu, kin san shi da shegen laɓe sai ka ce ɓera," cewar Sumayya. "Bari na dubo mana to," Sadiya ta faɗi tana ƙoƙarin isa bakin ƙofa. "Ke da Allah, wace iriyar banza ce ke, za ki ɓata mana plan," Hanifa ta faɗa cikin tsaurin da ta saba. Cikin ƙulwa Sadiya ta ce, "Ke wallahi yarinyar nan fa kin fiye raini, sai ka ce ba ke ce ƙaramin mu ba." "He he he, su ƙarama manya, Momi ta ce shekara ɗaya ne tsakaninmu. Shekara ɗaya bayan an yi mata CS an fito da cikin ku ‘yan uku sannan ta haifo ni." Shema ta ce, "Ku zo mu fita, inna ta sallame shi." A tare suka fito ƙofa suna sanda sai ka ce ɓarayi. "To jairai, ai sai ku fito ku wuce ko? Tunda ya tafi." Hanifa ta turo baki ta ce, "Kakus ɗin nan kin fiye mita, you talk too much wallahi." "Rufe min baki da ƙaryar turancinki, sai tsiwa da tsaurin ido kika iya, ga ɗan karen tsoro. Ku wuce ku fitar min kowacce ku kar ta kuma dawo min." Har sun fice Sumi ta leƙo ta ce, "Kakus, muna nan dawowa, kar ki rufe ƙofa." "Ku kuka sani jarababbu," Inna ta faɗa tana ƙoƙarin kunna TV. Misalin ƙarfe 5:30 suna zaune suna kallo, Momi ta shigo fuskar ta babu walwala. "Sannu da zuwa Momi," suka faɗa ga baki ɗayansu. A taƙaice ta amsa musu kamar ba za ta ce komai ba. Sai kuma ta ce, "Wato ku ba za ku ji magana ba ko? Sau nawa zan raba ku da shiga harkar Ɗan Masani? Yanzu abin naku ya faɗa har kan abokansa ko? Wallahi ina raba ku da jin magana. Haka jiya aka kawo ƙarar ku kun daki wata yarinya a Islamiyya. Ga Malam Habu ma kun hana shi sakat a cikin gidan nan. Ku ne ku fasa mishi buta, ku karya mishi benci. To wallahi tun wuri gara ku shiga hankalinku. Sai kun yi laifi ku gudu wajen inna ko kuma abbanku ya hana a dake ku. To bari ku ji, yayanku yana hanya gobe. Duk wani rashin ji da kuke yi sai na sanar da shi." Sadi da ke ƙoƙarin kai cokali baki ta yi saurin ajiyewa ta shiga magiya tana roƙon Momi kar ta faɗa wa Yaya Haidar. Shema ta ɗora hannu a ka tana faɗin, "Shikenan, yanzu gidan nan zai zame mana like hell. Mun shiga uku. Momi, don Allah ki ce Yaya Haidar ya zamansa a Lagos ɗin." Hani ta turo baki ba tare da ta ce komai ba. Sumi ta miƙe tana faɗin, "Bari in je in assignment ɗin chemistry." Sanye yake cikin kakin shi na Nigerian Navy, fari ne ƙal kakin, sai hula mai ratsin baƙi wanda yake kama da facing cap. Gaban rigar an rubuta Captain AA, wato Aliyu Abubakar. Kyakkyawan saurayi ɗan kimanin shekara 26, very young Navy, fari sol dogo, ba shi da ƙiba sannan ba shi a layin sirara. Gashin kanshi baƙi sosai, sai dai bai bar gemu ba, kasancewar shi soja amma na ruwa. Tafe yake a babban filin jirgin saman Lagos, wato Murtala Muhammad International Airport. Tafiyan nashi ya fi kama da sassarfa, irin dai yadda sojoji ke tafiya. Mintuna kaɗan aka fara kiran sunayen garuruwa, ana kiran garin Kano,
Kaftin AA na ga ya nufi jirgin. Nan da nan aka karɓi kayan shi aka ajiye, don ba sai an yi checking ba, sabida uniform ɗin da ke jikin shi. Shigansu da mintoci kaɗan jirgin ya tashi zuwa jihar Dabo. Misalin ƙarfe 2 na rana jirgin Kaftin AA ya sauka a filin babban jirgin saman Malam Aminu Kano. Bai ɓata lokaci ba ya ɗauki drop zuwa gida. Malam Habu mai gadi na ganin shi ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "A'a, maraba da sojan ruwa." Ya miƙa hannu zai karɓi kayan shi. Da fara'arsa Haidar suka gaisa da Malam Habu cikin girmamawa. Haidar ya ƙi miƙa wa Malam Habu kayan shi, ya ƙarasa ciki ɗauke da murmushi a fuskar shi. Wani Indian film suke kalla mai suna Mad About Dance, sun ƙure volume sai sauraron waƙa suke. Hanifa ta miƙe tana kwaikwayon rawar da suke yi a waƙan. Su Shema'u kuwa sai dariya suke mata wai bata iya ba. Daga bakin ƙofar ya tsaya ya haɗe rai kamar bai taɓa murmushi ba. Shema'u ce ta fara ganin shi, cak ta daina dariyar da take. Sumayya ma ta yi shiru sakamakon ganin shi da ta yi, ta taɓa Sadiya a hankali. "Ke da Allah ki ƙyale ni." Muryar Sadiya ya tsaya sakamakon tozali da ta yi da shi. "Me duk kuka yi wani shiru, ko ban iya rawar ba ne?" Jiyo wanda za ta yi, ta ga Yaya Haidar tsaye bakin ƙofa. Da sauri Shema ta je ta kashe TV ɗin, cikin in'ina take faɗin, "Sannu da zuwa yaya." Shiru yayi bai ce komai ba har ya ƙarasa shigowa cikin falon. A tare suka shiga gaishe shi. Ya amsa a dake sannan ya ce, "Ku zo nan." Ba musu suka ƙarasa gaban shi, suka tsaya cirko-cirko. Tsawa ya daka musu, ba su san sanda suka zube bisa gwiwoyinsu ba. "Saboda ba ku da hankali kun mayar mana da gida kamar kulob, wai ma yaushe kuka fara kallon irin waɗannan films ɗin?" Ya nuna Hanifa ya ce, "Wato ke ce tantiriya ko? Har da kwaikwayon rawar da suke yi ko?" Shiru Hanifa ta yi ta kasa cewa komai. Cikin tsawa ya ce, "Kowace ku ta riƙe kunninta." Sannan ya ci gaba da cewa, "This should be the first and the last warning. Idan na kuma ganin ku kuna kallon such film a gidan nan, sai na karya yarinya. Ku ɓace min da gani, unuseless kawai." Gaba ɗaya suka miƙe har suna tuntuɓe. Hanifa ta turo baki a zuciyarta take faɗin, "The devil is back," don ita tsaurin ido ne da ita. Daidai stairs suka yi karo da Momi, kowaccensu tana ƙunƙuni. "Me haka kuma, ku da wa?" Momi ta tambaya. Sadi ta ce, "Yaya Haidar ya dawo." Nan da nan fara'an Momi ya ƙaru a fuskarta, ta ƙaraso downstairs. Haidar na ganin ta ya miƙe da sauri tare da yin murmushi. Rungume shi Momi ta yi tana mashi sannu da hanya. Suna shiga cikin ɗaki Hanifa ta ce, "Wai yanzu shikenan wannan mugun ya dawo kenan?" Sadiya ta ce, "Ke Hani, watch your tongue. He is still your brother. Bai kamata ki faɗa masa haka ba." "To ai sai ku yi min wa'azi. Ƙarya na faɗi, ba mugu ba ne?" cewar Hanifa. Sadiya ta ce, "Oho dai, you can't change the fact that he is your brother, kuma dole ki yi respecting ɗin shi. Idan ba haka ba, jiki ya yi tsami." "Whatever," Hanifa ta faɗi yayin da take ƙoƙarin kwanciya bisa gado. "He he he, you guys are funny wallahi. Ba ku zama inuwa ɗaya sai kun kasa hali," cewar Shema da ke zaune hannun kujera. Sumi ‘yar Sale har cikinsu ta ce, "Gaskiya mu yi avoiding duk wani rashin ji yanzu, if not a banza Yaya Haidar zai ringa jibgan mu. Kun san sojoji ba imani ne da su ba." "Ke da Allah sarkin tsoro, wallahi babu abin da za mu fasa tunda muna da Inna da Abba." Hanifa ta faɗi haka cikin tsiwa. Inna na zaune saman dardumanta ta idar da sallar la'asar. Haidar ya yi sallama. "Lale lale da soja, sannu da zuwa Aliyu." Ya ƙaraso yana murmushi ya nemi gefenta ya zauna. Bayan sun gaisa, Haidar ya dubi Inna ya ce, "Matar ashe dai baki ƙarasa ba. Ai na ɗauka ba za ki gane ni ba, sai an ɗauko miki torchlight kin haska." Inna ta kai mishi dukan wasa ta ce, "Ja'iri, wannan idon nawa da kake gani ras yake don ya fi naka ma." Ta miƙe tana faɗin, "Bara na kawo maka abu ka taɓa." Haidar ya ce, "Inna da kin bar shi, na riga na ci abinci." "Ba zan bari ba, dole ka ci nawa, shegen iya yi naku na 'yan boko. Yanzu sai ka ce ba za ka ci abincin tsohuwa ba. To ai na ga daga wajen Mariyan aka kawo ko? Kai ko Habu bai isa na bashi abu ya ƙi ci ba." Haidar ya yi shiru yana sauraron bambamin Inna. A hankali ya ce, "God, mutum ya dawo kenan, wannan tsohuwar will never change." Daga can ta ce, "Magana kake Ali?" "A'a, ban ce komai ba," ya faɗi yana ƙoƙarin ciro wayar shi a aljihu. Misalin ƙarfe 9 na dare, Abba ne zaune a falon shi yana kallon network news. Haidar ya yi sallama cikin muryar shi mai daɗin sauraro. Abba ya amsa yayin da ya maida kallon shi ga Haidar. Haidar ya nemi waje ya zauna haɗe da gaida Abba. Cike da fara'a Abba ya amsa mai, yana jin daɗin yadda ɗan nasa ya zama babban mutum. Nan suka soma hira, Abba na tambayar shi wajen aiki. Don Haidar yakan shafa wata 5 bai zo ba. Sallamar da Momi ta yi ta katse musu hirar tasu. Nan suka ci gaba da hirar dukkansu gaba ɗaya har da Momi. Kamar yadda suka saba, da gudu suka shigo falon, ba su kula da Haidar da ke zaune ƙasa gefen Momi ba. Suka shiga ɓuya a bayan Abba suna faɗin, "Abba, Abba, Abba." Tsawa Haidar ya daka musu wanda ya sa su nutsuwa babu shiri. "Ba ku da hankali ko?" "Ya isa Haidar, ka daina tsawa ga ƙannenka, nan gaba tsoronka za su ringa ji. They are just kids," cewar Abba kenan. Momi kuwa cewa ta yi, "Ai gara ya ringa tsawatar musu ko za su nutsu, kwata-kwata ba sa jin magana, especially you Hanifa, gashi ke ce ƙaramar su amma kin fi kowa rashin ji." Hanifa ta langaɓe kai haɗe da turo baki, nan Abba ya riƙo ta ya zaunar da ita kan cinyar shi ya ce, "Ya isa Angel." Gaba ɗaya sauran suka rungume Abba suna faɗin, "Abba, what took you so long? Yau baka dawo gida da wuri ba." Abba ya ce, "I had to do something at the office, that is why." Miƙewa Haidar ya yi wa su Abba sai da safe ya bar falon, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa su Shema ba. Sun jima suna zuba shagwaɓa wa mahaifin nasu kafin daga bisani su bar falon suka nufi falon Momi. Momi ta dubi mai gidan nata ta ce, "A gaskiya sakalta yaran nan da kake yi ya yi yawa, su mata ne, gidan wani za su tafi. Ba kowane namiji ne zai tolerating wannan halin nasu ba. Ya kamata by now su san sun girma, amma har yanzu ɗaukar kansu ƙanana suke." "Ya isa haka Mariya," Abba ya katse ta. "Kin fi so ki ga yaran nan cikin rashin walwala ko? To ni ba irin iyayen nan masu takurawa 'ya'yansu ba ne. Beside, har yanzu ni kallon yara nake musu. 'Yan uku they are just 15 and Hanifa is just 14. So, kin ga har yanzu ba wacce ta mallaki hankali a cikinsu. Don haka ni ba na son a ringa takura musu, kin gane?" Shiru Momi tai tana sauraron mijin nata, wanda a ganin ta sakalta yaran shi yayi yawa, duk da ita ma tana tsananin son yaran, amma na Abba ya dama nata ya shanye. Zaune suka samu ɗan masani yana kallon wani fim Aliens a MBC 2. Dukkansu suka zauna suka hau zuba surutu. Idan akwai abin da ɗan masani ya tsana, bai wuce a ce yana kallo ana surutu ba. "Kai, duk yarinyar da ba za ta yi shiru ba ta tashi ta shige ta kwanta." Duk suka yi shiru don sun fara jin daɗin kallon. Suna a haka Haidar ya shigo fuskarsa a murtuke. "Ba ku da school gobe ne?" Ya jefo musu wannan tambayar. Ɗan masani ya ce, "Muna da." "What are you still doing ba za ku je ku kwanta ba?" Gaba ɗaya suka miƙe ransu bai so ba. Har za su wuce ya dubi su Hani ya ce, "Ku zo nan." Ba musu suka ƙarasa gaban shi. Ɗan masani kuwa ya laɓe yana musu dariyar mugunta a hankali. Haidar ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Kuna ji na? Ko labari na kuma samu kun shiga waje babu sallama sai na karya yarinya, idiot kawai. Ku je ku kwanta, saura kuma na ji hayaniyar ku na karya yarinya." Daga haka ya wuce sama, su kuma suka shige simsim. Bayan sun shiga ɗaki Shema ta dube su ta ce, "Guys, I can't believe this is happening. Yaya za a ce our own brother hate us like this? Kwata-kwata Yaya Haidar baya son mu. In banda kama da yake yi da Abba, wallahi da sai na ce ba ɗan gidan nan ba ne ba. Kamannin Abba ya ɗauka, but ko kaɗan bai yi kirki ba," cewar Sadiya kenan. "Ni fa kun san Allah, na tsani Yaya Haidar like hell. If it was my choice, I don't want to be with him in the same house." Hanifa ta faɗi haka yayin da take ciro kayan baccinta daga wardrobe. "What is wrong with you guys? Yaya Haidar is still our brother, no matter what. I want you to understand that we cannot change this fact. Jininmu ne, yayanmu ne, and I know he does love us. Kawai dai so yake mu zama good girl." Sumayya ta faɗi haka. "Oh my God, why are you always negative?" Hanifa ta faɗi yayin da take kallon Sumayya, sannan ta ci gaba da faɗin, "He is always like that since when we were kids, always yelling at us. As a matter of fact, Yaya Haidar bai ƙi ya bar ganin mu a gidan nan ba.
Ku duba fa ku gani, yau ya dawo, duk da ya shafe kusan watanni 6 bai gan mu ba, amma da masifa ya fara mana. Ta juyo tana kallon su dukkansu ta ce, "Ban taɓa kallon Yaya Haidar a matsayin ɗan uwa ba, sai dai maƙiyi.
Tana kaiwa nan ta haye gado ta kwanta. Sumi ta taɓe baki ta ce, "Allah ya kyauta," sannan ta shige bathroom. Sadi da Shema kuwa wardrobe suka buɗe suka shiga ebo kayan baccinsu. Su kansu abin Hanifa ya fara damunsu, sai dai suna tsananin son ‘yar uwar tasu, don haka suka shashantar da zancen. Ƙarfe 7:30 na safe, ‘yan uku suna zaune bisa dining suna jiran Gambonsu ta sauko su yi breakfast. Momi ta shigo tana faɗin, "Har yanzu ba ku gama ba ne? Kun san yau yayanku ne zai kai ku, gwara ku ƙarasa da wuri." Sadi ta ce, "Hanifa muke jira Momi, har yanzu bata sauko ba." Momi ta ce, "Oya, go and call her, you are going to be late." Da sauri Sadi ta haye kiran Hani, kwance ta tadda Hanifa ko tashi bata yi ba, balle ta yi wanka. Baki Sadi ta riƙe tare da cewa, "What am I seeing?" Ta ƙarasa haɗe da ɗaka ma Hanifa duka a cinya ta ce, "What the hell you think you are doing? Ki tashi ki yi wanka jo, we are going to be late and Yaya Haidar ne zai kai mu." Jin sunan da Sadi ta kira ya sa Hani miƙewa babu shiri tana mutsutsuka ido. Da sauri ta zari tawul ta faɗa bathroom tana faɗin, "Let me take the shower first." "Don Allah ki tsaya ni mu sauka tare kafin Yaya ya karya ni." "Then you have to be fast," cewar Sadi da ta harɗe hannu tana kallon Hani da tuni ta shige bathroom. Mintuna kaɗan Hani ta ɗauka ta shirya tsaf cikin uniform ɗinta. Ta dubi Sadi da ke tsaye tana jiran ta ce, "Shall we?" Sadi ta ɗan taɓa baki ta ce, "Naughty girl." Dariya Hani ta yi ta ce, "Naughty girls za ki ce." A tare suka sako downstairs. Yau ta kama Alhamis, su Hani ba su da Islamiyya, don haka ga baki ɗayansu suna field ɗin gidan suna buga basketball. Team ɗin Hani da Shema ɗaya, sai Sadi da Sumi team ɗinsu ɗaya. Cikin jin daɗi da kwanciyar hankali suke gudanar da game ɗinsu. Ya fito cikin shigar ƙananan kaya, blue shirt and black jeans, gashin kanshi as usual, sai sheƙi yake, hannun shi na ɗaure da agogo, ya yi matuƙar yin kyau. Kai tsaye parking lot ya nufa, inda Benz ɗin shi GLK baƙa ke fake. Yana zura key ɗin da niyyar buɗewa, mota ta ƙi buɗewa. Ya sake gwadawa, nan ma shiru. Tsaki ya yi a hankali gami da buga tayar motar, wanda hakan ya ja hankalin Malam Habu. Da sauri Malam Habu ya ƙaraso yana tambayar Haidar, "Lafiya soja?" "A'a, ba komai Malam Habu, ina ga wani abu ya sami key ɗin ne, don ta ƙi recognizing key ɗin." Har ya juya ya tsinkayi muryar Malam Habu yana faɗin, "Af, yaran nan ɗazu sun yi wasa a wajen nan, ko sun taɓa maka wani abu?" Da mugun mamaki Haidar ke duban Malam Habu, sannan ya sake duban key point ɗin. To his greatest surprise, ƙarfe aka saka aka lanƙwasa wajen ta ƙarfin tsiya. Idan ran shi ya yi dubu ya ɓaci. Yau babu abin da zai hana shi karya yaran nan. Kai tsaye side ɗin shi ya nufa. A hanya ya haɗu da ɗan Masani, ya ce ya kira masa su Shema'u. Cikin zakwaɗi ɗan Masani ya tafi kiran nasu, don dama haushinsu yake ji sun ɓata masa PSP ɗinsa. "Yeah, we are the winners, Shoki," cewar Hani da Shema kenan cikin murna gami da gwalo su Sadi suna faɗin, "Sorry losers." Ɗan Masani ya ƙaraso yana tafa hannu. "Wow, bravo, well done." Su Shema da Hani sai murna suke yi, yayin da Sadi da Sumi haushi ya ƙule su. "Let us go in and celebrate," cewar ɗan Masani. Gaba ɗaya suka sha jinin jikinsu don sun san halin ɗan Masani, wani abin ya shirya musu. "Mu je mana, ya kuka tsaya?" "Ya ɗan Masani, me ke faruwa? Please, me ka shirya mana?" cewar Hani. "Ok, na muku ƙaryar da na saba ko? Shikenan, fine, kar ku zo." "Please tell us you are not tracking us." Ya yi tsaki. "Shikenan. Sadi, ku zo mu je." Ganin ya yi serious ya sa suka bi shi gaba ɗayansu suna addu'ar Allah ya sa PS ɗinsa zai ba su su buga. Hanyar da suka ga ya nufa ne ya sa su tsayawa suna kallon sa. Ya juyo yana murmushin mugunta ya ce, "Mu je mana." "Tab, wallahi na yafe," cewar Hanifa. Haidar da ke tsaye ta windo na kallon su ya gama ƙuluwa, cikin tsawa ya ce, "Ku zo nan dukkanku," ya nuna har da ɗan Masani. Hanifa kam sai da ta kusan sakin fitsari a jikinta don tsoro. Shikenan ta shiga uku, ya gane an ɓata masa key point ɗinsa. "Go on your knees," ya faɗa a dake. Gaba ɗaya suka tsuguna suna muzurai. "Cikin ku wane shafaffen da man ne ya ɓata min motata?" Shiru suka yi, babu wanda ya iya cewa komai. "Are you deaf?" Ya daka musu tsawa. "Wallahi yaya ba ni ba ne, ni kam bana gidan, yanzu na dawo," ɗan Masani ya faɗa. "Ba da kai nake ba, su sun san kansu.
Waɗanda nake da su. Kai naka punishment ɗin na late ɗin da ka yi ne a aiken da na yi maka. I am talking to you, idiot, ya sake daka musu tsawa. Who among you touch my car?
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.